Ko ka san haka? Ko baka san haka ba? Duk abin da kai a rayuwarka na aikin lada, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wannan ladan. Ba kamasho ba. In an ce kamasho, ba Haushe ne fassara commission ko na turanci shine commission, kamasho. To in an shi percentage ne ai, wani abu ake yanka a bayar. To na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wannan ba ne. Haka nan duk mai wa'azi wanda ya ilmantar da kai wani abu kuma kai aiki da shi, to irin ladan da ka samu irinsa za a ɗauka shi ma a bashi. Kaga har kiyama ta tashi ba wanda zai kai ya samu ladan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wanda kake ji da shi to bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo alherin ga kowa ya samu, kuma duk wanda ya aiki da wannan alherin zai samu lada nasa. To haka za a ɗauki wannan ladan da aka bashi, in mutum ya alwala aka bashi lada 10, to haka za a ɗauki irin wannan 10 kuma a baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an jima kai azhar haka, in kai la'asar haka, magariba haka, isha, duk alwalarka, duk sallarka, in aka baka ladanka kuma sai a ɗauki wannan irin ladan sai a baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya koya maka. Yanzu kana buƙatar a ce wai har wani ya ɗora ka a wata hanya yadda wai za ka yi aikin da za ka fi manzon Allah samun lada? Wallahi ƙarya ne. Duk abin da ka samu ɗin, to shi ɗin an riga an bashi irin wannan da ka samu, kaga ba za ka kai gare shi ba. Da wani malami, da wani shehi, da wani wali, wallahi ba zai kai manzon Allah ba, kowaye shi. Zaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. A daina tahowa kusa da shi in ana zancen wane da wane, ku bar wane da wane bilimbituwarsa akan hanya, amma haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin mutum ya wasa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To mu je. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Kowanne annabi yana da addu'a da Allah ya yi alkawarin amsa masa ita. Ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin da za mu karanta yanzu, ya kawo shi a babin tafsirin wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sai ya kawo wannan hadisin cewa kamar Allah ne ya ce wa annabawa, ku roƙa zan ba ku. Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Kowane annabi yana da wata addu'a keɓantacciya da Allah ya masa alƙawarin zai amsa masa ita. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'wata, sai kowane annabi ya gaggauta a duniya ya roƙi addu'a aka yi wa al'ummarsa. Ai mutum annabi yakan ɗaga hannu, ya Allah kai wa al'umma ta kaza, ya Allah kai wa al'umma ta kaza, ko irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin yadda yake son wannan al'umma tamu da ƙaunarta. Na taɓa ku labarin ko a nan kun karanta kuma da kanku, daga cikin darare kaɗan da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwana yana sallah, a al'adarsa kamar da ya ambata, yakan yi sallah ya yi bacci, yana bacci da wuri, sai ya tashi bayan tsakiyar dare, sai ya sallah har zuwa wajen filifin dare na farko, ai na tsakiya, sai kuma ya kwanta, sai ya tashi sudusi, an gane? Sudusin ƙarshe sai ya ƙara bacci, sai ya zama tashinsa zuwa lokacin asuba ne, bayan ya yi sallah kuma ya tashi. Wannan shi ya saba yawan yi. Amma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana bai bacci ba gaba ɗaya tun daga farkon dare har ƙarshensa. Ya karanta ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, kuma kowace ya karanta in akwai bayani na wani abu na falala zai tsaya roƙi Allah, ya Allah kai wa al'umma ta kaza, kai wa al'umma ta kaza. Daren nan na al'ummarsa ne, al'umma sai ta wa addu'a. Ba a cikin wannan daren ne wannan addu'o'i guda uku ba Allah ya karɓi biyu bai karɓi ɗaya ba? Ko? Yace kada kafirai su fi ƙarfin, kada a daina musulunci gaba ɗaya, kada kuma Al'umma ta ya zama yaƙi a tsakaninsu. Wannan sai Allah ce a'a, suka ci gaba. Amma na haka al'umma za su ci gaba, wannan ya yaƙi wannan, wannan bai yarda da wannan ba, wannan baya sallah bayan wannan, wannan na ƙoƙarin ya yaƙi wannan. Haka wannan abun haka Allah ya karɓa, ma'ana ya ƙaddara zai faru har zuwa alƙiyama. To a daren ne wannan addu'ar, mafi yawan abin da ya roƙa daga Allah dangane da wannan al'umma. Na taɓa wannan zancen a nan wata rana, nake cewa dan Allah, wane ne mahaifinsa ya taɓa kwana yana sallar dare a kansa? Saboda tsabar san da babanka yake maka, a ce ya kwana yana sallar dare, ya Allah ka bashi taufiki ɗan nan nawa, Allah ka ɗora shi akan tafarki, Allah ka hana shi zamewa, Allah ka taimaka masa akan aikin da yake nema, jarabawarsa wane ne, da duniya da lahira duk ita ne maka har asuba ta yi. Babu baban da ya taɓa wannan, ko in ce ko akwai ba a sani ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi wa al'ummarsa, kwana yana addu'a, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. To dan me kai kuma ba za ka yi abin da ya zo da shi ba? Dan me ba za ka so shi ba? Dan me ba za ka yi da'a gare shi ba? Dan me za ka je kana bin wani ka ƙyale shi? Ai baka kyauta ba. An fahimci wannan abu? Don haka dole ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda irin wannan abu. To bari ku ji, fata'ajjala kullu nabiyyin da'awatahu, duk annabawa sai suka gaggauta addu'ar tasu a duniya, suka roƙa Allah yau al'ummarsu. Wasu ma addu'a suka Allah ya halaka al'ummar, ko ba haka ba? Saboda sun ƙi imani. Annabi Nuhu ya yi wannan, annabi Musa ya yi, da makamancin wannan an samu. Wa inni, amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, amma ni ikhtaba'tu da'wati, na ɓoye, na ajiye, na sakaye addu'ata shafa'atan li ummati yawmal qiyamati. Addu'ar tawa na ɓoye ta, na ajiye ta sai ran ƙiyama don ta zama shafa'a, ceto ga al'ummata. Fahiya, wannan ceton, na'ilatun insha Allah, insha Allah ne ba insha Allah ba, na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. To ga sharadi, in ji shi da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce na aje wannan addu'a tawa ta zama ceto ran kiyama ga al'ummata. Fahiya na'ilatun insha Allahu, kuma wannan addu'a ko ceto insha Allahu zai samu man mata, wanda ya mutu a nan duniya, ya mutu min ummati, daga al'ummata, wanda siffarsa ita ce la yushriku billahi shay'a, baya shirka da kowa. To ya mai neman ceto, ya mai son manzon Allah ya cece shi, gashi in ji manzon Allah sun ya ce cetonsa yana samun wanda ya mutu baya shirka da Allah. Wanda ya mutu yana shirka da Allah, yana roƙon aljani, yana roƙon kabari, yana roƙon wani mutum ba Allah ba, to baya cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su ran kiyama, in ji manzon Allah da kansa. Fa iya na'ilatun insha Allahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi daga hadisin Abu Huraira. Akwai kuma hadisin Anas da hadisin Jabir duka a wannan babi. An fahimci abu? Yawwa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maka duk abin da zai maka na kawo maka saƙo daga Allah, na buɗe maka ƙofofin da za ka samu rahamar Allah, na ɗabi'u da halaye da tazkiyatun nufusi da ya mana, yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, ko ba ka ba? A wani wurin wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Duka ya koyar da littafi, ya koyar da sunna, kuma ya tsarkake maka zuciya da halayen da ba a taɓa samun mutum da ya zo wa al'ummarsa da irin wannan halaye ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga me ya rage? Kai ka tashi ka bi sababin, ka aikata sababin da zaka samu wannan haƙƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙawarin Cewa wanda ya bi shi zai same shi. Wa hadha yahsulu bi shafa'ati al-uzma, wannan a ceto din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ajiye shi sai ran kiyama zai amfani al'umma, to za a same shi a cikin ash-shafa'atul uzma, babbar shafa'a, shine ceton da muka yi magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala a yi hisabi. Wannan kun ga ai shi ma yana cikin shafa'atul li ummati din, yawwa, har ma da wasu al'ummomin ba nasa ba. Wa yahsulu, har yanzu daga cikin ma'anar shafa'ar da za a samu ran kiyama, bi shafa'ati al-khassati lil mu'minin, akwai ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wa mu'minai, mimman dakhalu nara, waɗanda mu'minai ne sun yi imani da Allah amma kuma sun shiga wuta, an yukhraju minha, ya roƙi Allah a fito da su. Allah zai ba shi dama yayi ceto, yayi shafa'a, Allah ya fito da waɗannan waɗanda sun riga sun shiga wuta. Wa mimman istahaqqa aljannata an yadkhula aljannata, haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai ba shi dama ya roƙi Allah waɗanda suka cancanci aljannar, to a ba da izinin a buɗe aljannar su shiga. Ka ji wani matsayin kuma wallahi ba mai shi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani mai aljihu, ba wani mai umarnin mala'ika, ba mai zagin mala'ika, ba mai marin mala'ika, ba mai ce masa komai. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama sai ya roƙi Allah a buɗe aljannar sannan ma kowa ya shiga. ‘Yan aljannar bayan an yi hisabi, an gama hisabi, an tsallake. Ka duba fa, an maka hisabin, an yi kwakwale-kwakwalen, ko kuma ka yi sa'a an barka ka wuce, an tsallake siratsi, an tsallake ƙantara, an je bakin aljanna. Kafin a shiga aljanna an yi ƙisasi, kusa akwai ƙisasi kafin ka shiga aljanna. Duk wanda ka taɓa takawa da ƙafarka ba da sani ba, sai an kira shi an ce ga wani ya taka wani, wani ya mari wani ba da sani ba. Idan dama na ganganci ne, tun a can baya a gurin hisabi za a yi magana. Wanda kai ba da sani ba, shi kuma wancan ɗin ya tafi yana ƙunƙuni, ƙila ma ya tsinuwa a kai, sai a kira shi a ce wata rana wane ya taka ka bai sani ba, wata rana ana aikin haji wani ya zungure ka yi maka zukula bai sani ba, ka tafi kayi Allah ya isa, to ba zai shiga aljanna ba sai ka yafe masa a nan gurin. Gashi fa ba zunubi ba ne. Sai a zo a tsaye da shi, sai a ce to an yi kaza, an yi kaza, ko ya yafe ko a ce ya rama a gurin. Sai Allah ya yi wannan fa sannan sai a shiga aljanna, saboda kada wani ya shiga aljanna da zaluncin wani a kansa. Allah baya bari. To in an gama wannan sai kuma a tsaya cirko cirko a bakin aljanna ana jira, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya roki Allah, ya Allah muna roƙonka ka ba da dama a buɗe aljanna, wannan mutane da suka cancanci aljanna su shiga. Sai Allah ce to aje a buɗe su shiga. To yaushe za ka manta matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan hali? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin mabiyansa kuma waɗanda za su samu cetonsa ran kiyama.